Wannan saƙo ne na musamman zuwa ga 'yan Nijar gaba ɗaya duka, musamman ma zuwa ga malamai na Nijar duka, wanda suke wa'azi da wanda ba sa wa'azi, wanda suke cikin zaure suke karantar da al'umma da waɗanda ma suke yawo wurin faɗakar da al'umma. Duka wannan saƙo ne zuwa gare ku. Za ku ga kwanan nan ana yaɗa cewa an yi taron matsafa a Nijar. Wannan taro, tun kahin a yi shi labari ya zo mana. Muka fara nasiha akan haɗarin bokanci da sihiri. Sai gashi an tattauna da su waɗannan masihirta da za su yi wannan taro, cewa ba a ba su daman yin wannan taro ba sama da shekara 20 suna nema. Sun nemi daman su yi wannan taro tun a zamanin Tandja kenan, zamanin Isu, zamanin Bazoum, duka sun nema ba a ba su dama ba. Amma a wannan mulki sai suka samu daman yin wannan taro. Wannan audio da ya zo mana, muka tabbatar lalle haka ne. Na ɗauki bidiyo sai na aika wa malamai guda uku, wanda wannan malamai suna da wani matsayi a idon 'yan ƙasa da idon gwamnati, kuma suna da matsayin an ɗauke su mashawarta a matsayinsu na malamai, wanda kai tsaye suna iya kiran gwamnati su ba ta shawara. Malami guda ne daga cikinsu ya fito ya yi nasiha, Malam Umar Andai Damagaram, hafizahullah. Abin da ya faɗa, ya ce, Nijar kada mu butulce wa Allah. Nijar mun shiga cikin matsaloli daban-daban, amma Allah ya tsiratar da mu. Yau a ce za mu saka ma Allah da taron matsafa, ya ja hankali ƙwarai, wanda ya ishi mai hankali wa'azi. Amma wannan bai hana aka yi wannan taro ba, duk da cewa an yaɗa bidiyon, saƙo ya isa. Shi malamin guda da fari so ya yi ya maida abin kaman faɗa, har ma ya ce mini ai bai yiwuwa a hana. Na ce a'a, ni na san Nijar ciki da bai, ɗan Nijar ne ni. Ba ina cewa a hana wannan taro ba ne ko a ce ma gwamnati ta hana. A'a, a matsayinka na wanda aka baka matsayin ka ba gwamnati shawara, to ka mata nasiha ta hanyar da ya dace. In ta ɗauka, buri ya cika. In bata ɗauka ba, ka sauke nauyin al'ummar da saboda su aka baka wannan matsayi. Malamin guda wanda na tabbatar gudan kenan, da a ce a Nijeriya ne shugaban ƙasar Nijeriya ya tara bokaye aka yi taron bokaye, da sai ya fito yana ɓaɓatu. Amma kuma shiru. Na kira shi ya fara min wasu maganganu wanda kai gaskiya ban ma yi zaton kamar shi zai faɗi wannan maganan ba. Amma ni ba wai na dubi matsayin malintansu ba ne, ba alfahari ba, ba su hi mu jama'a ba, ba karatu suka fi mu ba, ba su hi mu sanin hanyoyi ba. Illa iyaka duk wanda aka zaɓa aka ce wane ga aikinka, to ya kamata in abu ya taso a ce su za su yi wannan aikin, saboda aikinsu ne. Shi yasa kawai muka yi magana. Sai gashi an zo an yi wannan taro. Wannan taro ba shakka ya girgiza mu, ya karya mana gwiwa, ya zubar da hawaye a cikin zukatanmu. Domin abin da Allah ya turo Annabi Nuhu ya yi shine ya kawar da tsafi. Abin da Allah ya turo Annabi Salihu, Annabi Hudu, Annabi Ibrahima, Annabi Musa, Isa, Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, dan su kore tsafi ne, su kore matsafa, a tabbatar da tauhidi. Babu abin da Allah ya tsana kamar tsafi. Shi yasa Allah ya turo Annabi Musa aka goge tsafi. Ba abin da Allah yake so kaman a bauta ma Allah shi kaɗai. Kuma matsafan nan suka fito da dukkanin fiƙa suna cewa ai wannan ƙasashe guda uku an gina su ne akan tsafi, saboda tsafin ne ma suka tsayu. Dattijo boka ya fito yana ƙarya. Allah ya shirye ku bokaye. To wannan abun ya girgiza mutane. Wannan abu ya sa mun fara gazgata wasu da muke gani 'yan adawa ne da suke magana akan wannan tafiya. Ba muna zargin wannan tafiya na wannan mulkin ba ne, ko muna aibanta su, ko muna cewa ba sa aiki, ko muna cewa ba sa, a'a, wallahi duk ba wannan ba ne.
Haƙƙinsu ne a kanmu in suka yi ba daidai ba, idan ƙasa ta yi ba daidai ba, mu faɗa musu. Mu ba ma iya hana a yi wannan taro, kamar yadda ba ma iya sa a rihe gidan giya, kamar yadda ba ma hana karuwanci, ba ma hana zalunci. Wannan aiki ne na shugabanni. Su Allah ya ɗora wannan aiki, kuma su kaɗai Allah zai tambaya. Mu malamai ko ɗalibai da malamanmu, aikinmu shine mu ma mutane wa'azi. Amma ba shakka wannan ba ƙaramin laihi ba ne aka ma Allah. Wallahi tallahi mu muna tsoron abin da zai biyo baya, muna tsoron fushin Allah, muna tsoron fushin Allah. Kuma a lokacin da ake bi ana rusa shagunan mutane, wanda wani ya gina shagon shi sama da shekara 20, a nan zai zo ya samu jika 5, jika 10, ya riƙe iyalansa mata biyu, 'ya'ya 15. Mu sun kai ƙorafi, ba a saurara musu ba, aka zo aka rusa musu shago. A lokacin za a zo ana baiwa bokaye dama su yi taro. A lokacin da masallacin da aka yi shekara 10 ana karantar da Alƙur'ani, maganan Allah, aka ce za a rusa masallacin, muka huto cikin girmamawa da ladabi, muka nemi alfarma, amma a ƙarshe aka kira malami aka ce za a rusa masallacin. A wannan lokaci a baiwa bokaye dama cewa su zo su yi taro. Don Allah, me za mu faɗi? Mu waɗannan abubuwa da kaga muna yi na goya ma tahiyan mulkin su Cani baya ba komai ba ne, yarda ne da amana da Allah Allah da suke cewa, Allah Allah da suke cewa. Mutumin da zai wuto ce maka Allah Allah ne a gaban shi, kuma ya bai wa boka kishiyan Allah dama ya yi taro, ko kuma a rusa masallacin da ake bauta ma Allah a ciki, wani irin fahimta ne mu za mu ma wannan tafiyan? Ya za ka gamsar da mu? Amma duk da haka muna biyayya, muna addu'a, muna ba da uzuri, muna ba da uzuri, amma muna fatan Allah ya sa a gyara, Allah ya sa a gyara. Kuma mu wannan maganganu da muke, na sha faɗi ne tun a zamanin Isu nake maganganu irin wannan, nake cewa ni fa ba wani abu nake buƙata a hannun wani ɗan siyasa ko shugaba ko gwamna ko a hannun wani minister. A'a, wallahi bana buƙatan komai a wajen wani mai mulki. Da a ce akwai wani mai mulki da zan buƙaci wani abu a wurinsa na duniya, da Cani ne, ina da hanyoyin gamuwa da shi, amma ban nemi haɗuwa da shi ba sai addu'a da fatan alkhairi. Domin ni alhamdulillahi na sha faɗi, duk abin da nake buƙata wallahi Allah ya cika mini burina. Allah ya bani Alƙur'ani, kuma Allah ya fahimtar da ni fassarar Alƙur'ani. Ina gode ma Allah akan wannan. Wallahi idan baka zo wurina neman Alƙur'ani ba, ni ba zan je wurinka neman duniya ba. Amma ina yi ma shugabanninmu da masu ƙoƙarinmu fatan alkhairi da addu'a. Kuma ba alfahari ba, wannan malamai da muke cewa malamanmu, malamanmu, wallahi wasu ma kara ne. Mun san a fagen malinta wallahi ba malamai ba ne, ba masu ilimi ba ne, amma kara ne, saboda wani malamin abokinka ne, wani ya girme ka a shekaru, wani yana ƙoƙari cikin addini, wani ka ɗan ƙaru da shi a wani fanni, wani ya maka wata falala. Amma wai ba wai sun koya mana karatu ba ne ta wannan hanyar, ko sun yi mu ilimi, ko sun yi mu sanin littattafai ba ne muke musu wannan kara. A'a, kawai mu mun gadi karatu, mun san darajar allo, mun san darajar alƙalami, mun san darajar rigan malinta da rawanin malinta. Shi yasa duk wanda ke da alaƙa da ilimin addini muke girmama shi, ba ma walaƙanta shi, ba ma tozarta shi. Amma malinta amana ne, shugabanci amana ne, amana ne. Dukkaninmu Allah sai ya tambaye mu. Muna sauke nauyi ne ba don komai ba.